Zaka iya ganin wasu abubuwa lokacin da kake karatun, wato kan kai baccin kenan. Kakka damu, kakka ji tsoro, ba wani abu za ka gani abin tsoro ba. Wani zubin alama ce, wani shu'ur zaka ji, ko kuma a mafarki ka gani. Wannan aikin yana daga cikin layin ayyuka da muke badawa idan an ɗan kwana biyu. Mukan ɗan ba da wani aiki na ajaibu. Duk ajaibu na gaske ka neme shi a Ƙur'ani. Yauwa, duk wani abun mamaki na gaske to ka neme shi a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani yana da abubuwa na ban mamaki, yana da ijaz ɓangare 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 iri daban-daban. To in muka ɗan ba da ayyuka kwana biyu, mukan ɗan ba da assignment, wato ayyukan da suka shafi istikhbari. Kuma na lura mabiya wannan feji mai albarka suna son irin waɗannan ayyuka, saboda kana ƙwanƙwasa alaƙarka da mahaliccinka tabaraka wa ta'ala ta ƙarƙashin nan. Ka ɗan kwanta bacci, ka nemi sanin wani bayani, kuma ka ga ka sami wani bayani a kai. Mun ga haka a ayyuka daban-daban, musamman aikin ya mugisu a githni bi haqqi Bismillahir rahmanir rahim. To wannan aikin shi aiki ne na jalabi, to amma kuma yana ƙunshe da za a zo maka a mafarki kafin ka gama. Za a zo maka a mafarki, za a nuna maka abin da za a nuna maka, wanda wannan yana ɗaya daga cikin alama ta ijaba ta wannan aiki. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirin fa'idodinmu na Annahjul Hamid. A wannan aiki na neman arziki ne. So za ku ga ayar Allahu Latifun ce, muna da ayyukanta daban-daban. Illa iyaka abin da ya bambanta wannan da shauran ayyuka, shi za ka samu mafarki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma aikin nan ana yin shi bayan dare ya raba. Wato yanzu mu ce kaman ƙarfe 12 kenan na dare. Yauwa, 12 na dare. Sannan a duk ƙasashen da kuka tsinci kanku a kai, ku lissafa me ake cewa dare ya raba. To a wannan lokacin za ku yi. Wannan na ba da misali da yankinmu ne. To in ka tashi, sai ka tashi kai nafila raka'a biyu da niyyar biyan buƙatarka. Bayan ka idar da wannan nafila raka'a biyu, ka yi istighfari, salati, hailala gwargwado na Miftahul Amal, to sai ka karanta ita wannan ayar wanda mun ba da wurdinta 70 70 ɗin nan kafin a kwanta bacci, bayan mutane sun yi bacci na arziki. Muna nan muna buga ta, muna ganin alkhairai. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wal qawiyul aziz. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wal qawiyul aziz. Zaka karanta ta ƙafa 1000. Zaka karanta ta ƙafa 1000, to sai ka kwanta bacci. To gwargwadon ijabarka. Wani na san yana da zafin hannu, wani ƙarshe ranar da ya na farko ma zai fara ganin labarai a cikin mafarki. To amma dai aikin ana yin sa ne tsawon sati guda, wato kwana 7 kenan kullum. Wani zai ce to kullum sai an yi Miftahul Amal. A'a, kullum dai za ka yi nafilar. Kullum za ka yi nafilar. A aikin farko in ka yi Miftahul Amal shi kenan, amma ita nafilar kullum za ka yi ta. So abin da suka ce wa qad tushahidu ashiya a waqtat tilawati aw fil manami wa hiya alamatul istijabati. Za ka iya ganin wasu abubuwa lokacin da kake karatun, wato kan kai baccin kenan. Kakka damu, kakka ji tsoro, ba wani abu za ka gani abin tsoro ba. Wani zubin alama ce, wani shu'ur za ka ji, ko kuma a mafarki ka gani. Muna nan muna sauraron me kuka gani. Ma'assalam.